Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 39 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim ke karanto muku. Haka rayuwa ta ci gaba, Jannat da Fauzan suna soyayya sa matsayin abbati. Har ranar da za su koma asibiti ta zo, sai suka ce za su gaisa da shi idan ya zo ƙofar gida. Jannat ta ce ku bari zai zo na musamman sai ku gaisa. Yana zuwa ta fito, buɗe mata motar yayi ya ɗauke ta. Ba ɓata lokaci suka wuce asibiti. Duka mutane nan suna zuwa, da alama masu ziyara ne, suna shiga. Jannat ce ta mishi jagora tana nuna mishi hanya domin asibitin yana da girma. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin su isa wani ɓangare wanda ka rantse a daji ne wajen yake. Ƙaton ɗaki suka shiga. Farkon shigar su sai da Fauzan ya tsorata da irin marasa lafiyar da ya gani, har idonsa yake rufewa. Bai taɓa zaton a duniya akwai marasa lafiya irin waɗannan ba. Gabaki ɗaya wata irin halitta ce da su ta daban. Wani irin kalar ciwo ne da bai taɓa gani ba. Ba za ka taɓa cewa mutane ba ne a wajen yanda suke. Abin ba kyan gani, sai addu'a ake yi a bakinsa. Wata nas ce ta gaisa da Jannat ta ce hakin iso? Ta ce i. Ta nufi wani ɗaki. Mutane ne birjik a cikin ɗakin, mata da maza, ga suna ƙashi ne a jikinsu ba fata, kamar kwalangwar. Jikin wani gado ya ga ta nufa, wata mata ce a kwance, jikinta ba gashi, duk ƙasusuwa, gashin kanta babu ko ɗaya. Ga gadon da take kwance, gadon ruwa ake kiran shi. Domin jikinta kamar ta kusa zagonyewa ne, shi yasa ake saka sa a cikin wannan. Gashi an naɗe ta da bandeji, sai kiran wayo wayo take yi. Jannat a gaban gadon ruwan ta tsuguna ta ce momi. Matar ce ta waiwayo saboda jin muryar yarta. Ba ta iya magana sosai, da ƙyar take yin magana. Tana sauke numfashi. Hannun Jannat ta riƙe tana numfarfashi ta ce ki roƙa min Allah ya ɗauki raina na huta. Allah ya miki albarka, Allah ya baki miji na gari, Allah ya tsare ki da sharrin duniya. Ni kan na san ba zan tashi ba, shi yasa nake so na ji kin yi aure. Jannat na zuciyarta ta karye, ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Jin hakan matar ta ce zan warke insha Allah, ki daina kuka. Kin ji? Ƙara riƙo hannunta ce ta ce momi, ga mijin da zan aura na kawo miki shi ku gaisa. Shi dai Fauzan duk tausayi ya cika shi, ji yake kamar ya kuka. Ga marasa lafiyar wajen ba mai zuwa wajen su in dai ba mai dauriya ba. Uwar ce ta jiyo a hankali tana alhamdulillah, daga yau na daina kuka, ko yanzu na mutu Allah ya gama min komai. Jannat ce ta kamo hannun Fauzan ta ɗora a hannun momi. Momi ta damƙe hannun tana sa mishi albarka. Wanda shi baya gane me take faɗa, Jannat ɗin ce take bin bakinta tana faɗa mishi abin da momin ta ce. Masu kora ne suka zo suna cewa lokaci yayi kowa ya fita. Aka kori kowa aka rufe wajen. Wajen Dakta Jannat suka koma, ya ce Jannat, ina mai baki haƙuri. Mahaifiyarki ta cike iya kwanakinta wanda aka gama ƙayyadewa, in mutum bai warke ba zuwa wannan lokacin to an daina kawo mashi ziyara. Kawai kuɗin kula da ita zaki ci gaba da turawa duk wata. Amma ba zan ɓoye miki ba, ɗakin da za a kai ta sai mai nisan kwana ke fitowa daga ciki. Za a bar su a nan ana ɗan ba su treatment, idan Allah ya tana da nisan kwana sai ta warke. Idan kuma tata ta ƙare za mu kirawo ki mu sanar miki. Jannat iya dauriyarta kasawa ta, hawaye ne yake zubo mata. Ta ce ba komai, zan ci gaba da mata addu'a. Da ce ina raye ina kallon uwata ta mutu, gwara ta mutu a asibiti ko banza, idan na tuna zan san na yi ƙoƙari. Allah ne bai ba. Allah ya sa ta warke, ya ce amin, Fauzan ya amsa. Fauzan ne ya tambayi likita nawa ne kuɗin da ake biya duk wata, ya ce 200,000. Nan take ya karɓa akawun ɗin asibitin, suna barin asibitin ya tsaya a banki ya biya na wata 5. Ya ce zan tura wasu bayan biki. Godiya ta dinga yi kamar za ta goya shi. Kafin ya tashi motar ya ce ta goge hawayen nan ta daina kuka. Za ta warke, ai cuta ba mutuwa ba ce. Sai shiga mai lafiya ya mutu, mara lafiya ya miƙe. Kar ki damu. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce insha Allahu. Kayan ciye-ciye da na sha ya siya musu, ya ce sai ina? Ta ce mu je Queen's Garden sai na baka labarin. Ina tunanin yafi.
Ba gidana ba? A'a, shedan yana kusa, kuma ma gidan da za a kai ni zan gama kalle shi. Ya ce ai mama ta ce farko gidanmu za a kai ki, a ware miki ɓangare ki zauna kafin mu koma gidanmu. Ba damuwa, cewar Jannat. Wani shaƙatawa suka je, ba mutane a ciki sai ɗaiɗaiku. Katuwar sallah ya shimfiɗa musu suka zauna suna cin shawarma da ice cream. Ta ce kamar yadda ka san ni. Hannu ya ɗaga mata ya ce bari mana mu gama a ci. Ta ce shikenan. Sai da suka gama sannan ya ce ina jin ki. To alhamdulillah, yanzu na ci na sha, sai a fara. Jannat ta yi dariya ta ce to shikenan. Babana ɗan asalin Bauchi ne shi. Shi kaɗai ne iyayen suka haifa, suna da arzikin dabbobi. Ya taso cikin gata, su suka tsaya mishi ilimin boko da na addini. Bayan ya gama diploma, iyayensa suka zaɓo mishi mata a cikin dangi, saboda babar Hajiya Saudatu da suke cewa Anne ita ce ta zaɓo masa matarsa Talatu, 'yar yayarta ya aura. Bayan ya aure ta, Allah bai taɓa sa sun haihu ba. Har ya je matakin digiri ya samu babban aiki a NNPC. Lokacin kuma mahaifin shi Yakubu ya rasu, haka arzikinsa ya ta bunƙasa. Babana Alhaji Usman Yakubu mutumin kirki ne sosai da sosai. Akwai kyauta da taimako ga addini, amma akan abin da mahaifiyar shi take ce mishi, da abin da mahaifiyarsa take so to shi yake so. Danginsa kaf shi yake musu komai sai abin da yake. Daga nan ma arziki yayi arziki, sai ya tattara ya dawo da matarsa Hajiya Talatu da mahaifiyarsa da ta rage mishi, wato Anne. Anne saboda tana son Talatu bata damu da rashin haihuwarta ba, sai ma hanawa ta yi, ta ce ba za a yi mata kishiya ba. Har Abba na ya koma Ingila a karo karatu da iyalansa kaf yake tafiya. Tare kuma suke zuwa hutu. Wata rana ya gama PhD ya dawo, an masa ƙarin girma, arziki ya yi gaba, ya zama kusa a ƙasar. Wata rana da watan Ramadan ya je masallaci jin tafsir da yamma a nan Abuja, sai ga ɗan agaji sun kawo wata budurwa, amma ba yarinya ba ce, za ta kai shekaru 32. Suka ce wani yare ce a Najeriya, can ƙauyen Ogun State suke, 'yan ta'adda sun kashe musu kowa a ƙauyen sun kona ƙauyen, su ma da ƙyar wasu suka tsira ciki har da ita. Ta shiga zaga gari tana neman taimako, tana aikin wanke-wanke da shara a gidajen masu kuɗi daban-daban, amma wahala da wulakanci ne yake korarta har Allah ya sa ta samu aiki a nan Abuja a gidan wani mai kuɗi. Nan ma wulakanci kala-kala, ita kuma babu abin da yake burge ta irin musulunci. Tunda yanzu ba dangi ne da ita ba, za su hana ta ba, tana so ta musulunta. Tana dai da ƴan uwa ƴan kaɗan a Legas, ba wani zumunci suke yi da ita ba, ana dai gaisawa ne kawai. Shine ta ce tana so ta musulunta, a taimaka mata da wajen kwana in dai ta musulunta. Momi kyakkyawa ce matuƙa, fara, babu wanda ba zai so ta ba. Nan take ta musulunta a masallaci, ta zaɓi suna Asiya. Abba ya ce shi kuma yana son ta, idan ta amince zai aure ta. Kowa ya yi farin ciki ana ta yabansa. A nan malamin ya naɗa mata waliyi. Abba ma ya madala sa, lokacin ma 'yan uwansa maza sun zo. Saboda wata rana a nan suke zuwa su yi azumi, sai bayan sallah kuma su koma tare da abin da zai haɗa musu. Ana aka ba da sadaki 50,000 aka ɗaura mata aure. Sai a rana Anna ta ji da ita da uwar gidansa Talatu. Ai kuwa kamar Abuja za ta kama da wuta, haka suka dinga bala'i. Abba ya ta bawa Anna haƙuri da matar, sai ce kaddara ce. Haka dai suka hakura, ya ba wa Momi ɓangaren ta daban. Daga ranar kuma Anne ta fara kishi da Momi tare da Hajiya Talatu, suka haɗe kai. Ba su da aiki sai zagin Momi da wulaƙanta ta. Wulakanci kala-kala, ba ta da kataɓuza gidan. Duk aikin gidan nan ita ce take yi. Shekara ɗaya ta samu, shekara ɗaya a gidan ta samu ciki. Hajiya Talatu tana jin labari ta ci kwala Abu ta ce munafiki. Ashe dama lafiyarsa kalau, gashi nan daga auro amarya ta samu ciki. Amma ita kuwa nan suka haɗu da ita da mahaifiyarsa Anni suka yi ta faɗa. Anni ta ce ai ita ce uwar gida, kamata a ce ita za ta fara samun ciki a gidan nan, amma daga auro amarya ga ta nan ita ta samu ciki. Abba ne ransa ya ɓaci, ya daka wa Talatu tsawa ya ce ke baki san abin yin Allah ba ne, Allah ne yake ba da kike abu kamar jahila. Ai sai Anna ta fashe da kuka ta ce wa ka amaryarka kake kira na da jahila? Nan ya ta bata haƙuri ya ce ba haka yake nufi ba. Da ke lallaba Anna ta hakura. Watan cikin Asiya 5 Talatu ma ta samu ciki. Anne ta ce to ai gashi nan. Ka ce menene da menene, yanzu kuma ya ita ma take da ciki. Shi dai bai ce masa komai ba, nan ta mishi ta tas.
Talatu ta ce ai ni duk da haka ba burge ni bai, tunda daga zuwanta ita za ta riga na haihuwa. Ana zaune dai, masifar yau daban ta gobe daban, har cikin Momi ya shiga wata 9. Tunda suka ji labarin watan haihuwa ya kama, Anna ta saka Talata a gaba suka tafi ƙauye, wai za su je zaga dangi idan kar ma su taimaki Momi. Gashi Momi ba ta da kowa, sauran duk suna Lagos, ba wani zumunci suke yi ba. Ba sa harka da Momi ganin mata musulunta. Cikin ikon Allah, ranar da Momi za ta haihu, Abba yana gida, kai ta asibiti tare da wata dattijuwa mai aikin gidan. Ana zuwa babu wata matsala, ta haihu. Har aka yi suna ba su dawo ba, har Momi ta sati 2 sannan suka dawo. Suna dawowa suka ga namiji ne ashe, saboda a garin da suka je ana zancen amarya ta haihu, ko sauraron zancen ba su yi ba. Anna koyaushe a karɓo Talatu maganin gargajiya take, wai duk dan ta haihu lafiya, saboda Talatu yar gidan yayarta ce. Sai ga ikon Allah, lokacin da Talatu ta zo haihuwa sai aka aika mata aka ciro jaririya a mace. Tun da ta ji sauƙi aka sallama ta da sai ta ce bata san zance ba. Me yasa Abba yake da son kai ne? Ita wannan ta haifi namiji, ita kuma mace, mace ma kuma ta koma. Ai ita ce amarya kuma ta riga ta haihuwa. Bayan daga baya aka auro ta. Rayuwa ta yi wa Momi tsanani, kullum sai kuka sai adda. Allah ya sa ma tana zuwa makarantar Islamiyya saboda kula da addininta. Wata rana Anna ta ce Momi ta je ta dama mata kunu a kicin. Tana shiga kicin, Talatu ta shiga ta dura wa jaririn fiya-fiya a bakinsa. Sai da Momi ta fito ta ga gawar yaro, bakinsa yana ta warin fiya-fiya. Momi ta yi kuka, Abba yana zuwa ya tara 'yan aiki. Ana bincike, wata a ciki ta ce Hajiya Talatu ce, ta ganta da idanta. Anna ta fashe da kuka ta ce idan ya magana sai ta tsine masa. Abba yana gani ya hakura, kuma shi bai damu ba saboda ya fi son Talatu tun asali, da abin da ke bata laifi a wajensa. Wata rana ma ya san gaskiya amma yake take gaskiyar. Ana haka dai har Talatu Allah ya kara bata haihuwa, ta haifi mace. Cikin ikon Allah bayan wata 5 sai ‘yarta ta kama cuta. A ranar da aka kai ta asibiti ranar ta mutu. Suka ce Momi ce ta kashe mata ya saboda ta ga ɗanta ya mutu. A lokacin sai da Abba ya farfasa Momi jiki. Kaf dangin Abba sun tsani Momi, arniya ma suke kiranta da shi. Saboda mutuwar ‘yarsa ya sake ta. Bata san inda za ta je ba, sai Anna ta ce a bata baskwata ta zauna ciki. Sai ta dinga musu wanke-wanke da shara da sauran aikin gida. Momi ashe tana da ciki bata sani ba, sai da ya sake ta da sati 1 ta faɗa mashi. Abba ya san gaskiya sai ya ce shi wallahi ba cikin sa ba ne sam. Anna da Hajiya Salatu suka ci gaba da zuga shi. Tafiya ta nisa, kullum Momi ita ce ke aikin gidan komai da komai, ga duka ga zagi ga hantara. Ita kuma sanadin cikin da take da shi na Abba shi yasa ta ki tafiya ta bar gidan. A haka cikin ta ya shiga wata 9. Lokacin Talatu ta sake samun ciki ya zube, suka sake cewa Momi ce ta yi musu sanadi. Daga nan Momi ta haihu da kanta a ɗaki, ta gyara kanta da jaririya. Ni ce wacce ta haifa. Allah ya sa Abba duk wata yana biyan Momi kuɗin aikinta. Su take tarawa da kuɗin take yi wa kanta da ni da ta haifa. A haka ta sai tunkiya da kuɗinta aka yanka, na ci suna Jannat. A haka na taso, Momi na renona tana tara kuɗin aikinta har Talatu ta samu wani cikin. Yaron da ta haifa bai zo da rai ba har na shekara 5, har na yi shekara 5. Lokacin na san yadda Talatu da Anna suke duka na, sun tsane ni sosai, ko ɓangaren su bana zuwa. Amma duk da haka har ɓangaren mu suke zuwa su yi min duka. Ta min duka da sharri kala-kala, haka suke mana rashin mutunci. Haka Momi ta sa ni a makaranta mai tsada. Ta saka ni a firamare da Islamiyya mai kyau, tun ina yar karama take koya min karatun addini. Amma bata yi boko ba, ni ce idan na koyo karatun boko sai na koya mata. Muna haka har na shiga sakandare. A lokacin da aikin gidan nan tare muke yi da Momi. Duk sun sallami yan aikin mata. Abba ko baya kaunata, baya ƙaunar ganina. Momi har ƙara ta kai shi wajen 'yan sanda, amma abinka da mai kuɗi ko faɗa ba su yi mishi ba. Sai suka ce kawai ya bar mu a gidansa mu ci gaba da zama a matsayin 'yan aiki. Lokacin kuma Talatu ta haifi ɗanta namiji. Momi in kin ga yanda ta lalace, duk ta rame ta wani wata iri. Ko kaya wani sa'in da ƙyar muke samu muna sawa. Talatu da Anne suna ta jin haushin mu har na gama sakandare, Abba baya ƙaunar ganina. Ƙarshe ma suka hana shi ya dinga biyan mu kuɗin aiki. Suka ce kyauta za mu yi, kuɗin aikin mu shine zama a gidansa. Ranar da ba zan manta da ita ba ita ce ranar da mun yi girki da Momi.
Mun gama za mu ɗiba abinci, da ke dama abincin sai ta ga dama take ba mu. Wata rana sai dai mu ci a ɓoye. Tana hana mu ɗiba muka tafi sai da yamma bayan na gaji na dawo daga Islamiyya. Na je na ɗebo wa momi abinci. Ranar momi ta yi mamakin ganin abinci da yawa. Haka ta ci ta koshi ta ajiye min nawa. Na dawo daga makaranta kawai na iske momi kwance tana murkususu. Na fashe da kuka, na fito na kira masu gadi suka taimaka min. Amma Anna ta fito ta ce duk wanda ya kula mu to a bakin aikin shi. Da gudu na tafi na kira Abba, ina kiransa da Abba ya kwaɗa min mari ya kore ni. Ya ce shi ba ubana ba ne. Na fito na ban mishi ɗakin shi. Haka na fito ina kuka, na rasa wa zai taimaka min. Na fita na kira mai taxi, shi ya taimaka min na kwaso kuɗin da momi take tara. Muka tafi asibiti. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.